Don Allah, don girman Allah, ku mun sharing din wannan bidiyon. Don Allah, don girman Allah, ku mun sharing din wannan bidiyon. Don Allah, don girman Allah, ku mun sharing din wannan bidiyon. Abale ne kake kowaye? Ka ce tunda ina Gwoza ne za mu haɗu, zan ga abin da zai faru. To ina son in mun haɗu ka kashe ni. Idan kuma kuka ji na je Maiduguri an harbe ni ko an kashe ni, wannan gayan ne. Wannan ne mai sunan wai shi soja. Wai a dole wai shi soja. Magana aka yi. Kuma labarin da wanda ya ban labarin yana gurin abun ya faru. Ya ce ga yanda suka yi da gayan da aka harba. Kai Abale, in kana da hankali ma bai kamata ma ka fito kana magana ba. Ta yaya za a yi a ce a road block kuna aiki da tubabben dan Boko Haram a matsayinku na sojoji? Ta yaya za a yi a ce tubabben dan Boko Haram ya saka rigar soja, tubabben dan Boko Haram ya riƙe bindigar soja, tubabben dan Boko Haram har ya harbi wani, har ya harbi wani a idon ku kuna gani?
Ba Abale ba, kowaye shi, ba abin da ya isa ya miki, face abin da Allah ya kadarta, Allah ya kaddara zai same ki. Babu abin da ya isa ya miki, dan adam bai isa ya miki wani abu ba. A Zuwaira kike ko Suwai ba? Da Allah wannan saƙon na Allah sa ki ci karo da shi. Shawara zan baki kyauta. Kin ga wannan hanyar da kika ɗauko? Hanya ce mai kyau, hanya ce mai haɗari, hanya ce wacce in kika saurare ni, ni dai shawara zan baki. Kin ga wannan abubuwan da kike yi? Abu ne fa mai kyau, amma ina mai tabbatar miki da cewa namiji ma wannan abin da kike ƙoƙarin yi sai yayi da gaske zai sha, bare ma ke mace. Suwai ba, so ina so ki sani, ke mace ce, ko yaya ba za ki taɓa haɗa ƙwaƙwalwar namiji da na mace ba, ko yaya ba za ki taɓa haɗa nagarta da kuma nazari da wayo da basira irin namiji da mace ba. Abin da nake nufi a nan shine, wannan hanya da kika ɗauko tabbas za ki fuskanci ƙalubale, amma abu biyu ne. Na ɗaya, ba za ki iya jure, ba za ki iya resisting ba saboda ke mace ce. Wallahi ko kin ki ko kin so ko me ki kai duk wayonki, wallahi sai an ƙure ki. Wannan shine farko abin da nake so na faɗa miki. Na biyu shine, ba fata nake miki ba, amma ki sani wannan abu da kika ɗauko, na gaya miki abu ne mai kyau, saboda kin gani nan lokacin da na fito na fara fafatawa da waɗannan mutanen, ma'ana mutane irin ina fitowa ina faɗin gaskiya. Na ɗaya, an tafi da ni kwana na 3, ni kaina ban san a ina nake ba. Na biyu, ina tafiya gardawa sun rufe ni da duka sai da suka karya min haƙora biyu. Na uku, har an yi attempting za a kashe ni. Na huɗu, har gidana, kai wani abun ma ba na faɗa ba ne. So ina mai tabbatar miki da cewa ki shirya, wanda ita ce gaskiyar magana. Amma ni idan za ki ji shawara ta, ki haƙura kawai da wannan abu, saboda ba zai ɓulle ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ke mace ce, akwai abubuwa, akwai hanyoyi. Kin ga wannan Abale da kike magana kika liƙa hotonsa soja, ba ma shi ba, shi wannan ba ta shi ake ba. Akwai manyan jigajige saboda project ɗin da kika ɗauko babba ne, wallahi babba ne. So in za ki ji shawara ta, ke mace ce, ke uwa ce, wala Allah yanzu haka kina da 'ya'ya, wala Allah za ki haihu, wala Allah kuma kina sa rai za ki aure ko kin taɓa yin aure. So akwai abubuwa, ke koyaya a ƙarƙashin namiji kike. So akwai abubuwan da gaskiya irin wannan hanya da kika ɗauko ba hanya ba ce, ke ba za ki tasiri ba. Ma'ana sai dai ban sani ba, idan har kin riga da kin yi taking wannan risk ɗin a karan kanki, to wannan wani abu ne daban. Amma muddin kina so ki wanye lafiya a ƙasar nan, wannan hanya da kika ɗauko ba hanya ba ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.